Wata sabuwa yayin da aka shiga alhini da kuma jimamin yanayin yanda ita kanta ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman masana'antar Kannywood a ɓangaren mata ta afku da haɗarin mota, wanda ba ita kaɗai ba, har da mijinta da ɗanta da kuma ƙanin mijin nata, wanda sai ta kai ta kawo yanzu haka ko muka ji wata sabuwa ta sake bayyana a cikin masana'antar ta Kannywood, ta yadda waɗansu mutanen suka rasa gane ta yaya ne za a shawo kan wannan al'amari, duba da yanayin yadda waɗansu daga cikin jaruman masana'antar Kannywood ɗin suka fito da kalamai irin na nuna ɓacin rai a dangane da wani abu da yake faruwa a dangane da ita kanta majinyaciyar wacce take a kwance a gadon asibiti. Na sani kun sani cewa Laila, wacce aka fi sani da ita kanta Laila Labari Na, wacce ta kasance mai suna Maryam a zahiranci. Lalle babu shakka ta yi accident a kwana-kwanan nan da ita da mijinta da kuma ɗanta da kuma ƙanin mijin nata, wanda har ta kai ta kawo da sun samu manya-manyan raunuka, wanda har guda biyu daga ciki Allah ya karɓi kayansa. Ma'ana dai da shi kansa ƙanan mijin nata da shi kansa ɗanɗan nata, jinjirin ɗanɗan nata kenan, wato jaririnta, wanda a daga bisani su kuma muka ji cewar suna asibiti. Lallai babu shakka kowa ya san da cewa shahararren ɗan ƙwallon wasan kafan nan, wato na Najeriya, shi kansa Tijjani Babangida, shine nan mijinta, wanda ya kasance kuma tare suka yi accident ɗin ta suna tare, ma'ana dai suna cikin mota tare, sun dawo daga hanyar Kaduna zuwa Zaria. Lallai babu shakka a nan ne wannan al'amari ya auku, wanda har ta kai ta kawo ga suka yi accident ɗin kuma suka tsinkayi kansa asibiti, su da Allah ya yi suna da sauran numfashi har yanzu. Sai dai ba a nan ne gizo yake sakar ba, yayin da ita kanta wacce take a kwance a gadon asibiti rai a hannun Allah, wato ita kanta Maryam kenan, wacce aka fi sani da Maryam Waziri, wacce ta kasance tana kwance yanzu tana fama da matsananciyar jinya. An samu waɗansu shahararru waɗanda suka je suka ɗauko hoton fuskarta, yayin da fuskar ta babu ɓangare ɗaya, wanda har ta kai ta kawo ga ana posting ana nuna duniya ga yanayin yadda fuskar tata take, wanda hakan ya jawo cece kuce a masana'antar Kannywood, kama daga lokacin da waɗansu manyan jarumai daga cikin masana'antar Kannywood ɗin suka yi tsinkaye su biyu, wanda suka yi tsinkayen su biyu su duka suka fito suka yi magana akan abin da kuma rashin dacewarsa. Na farko akwai jaruma Hadiza Aliyu Gabon da kuma ita kanta jaruma Aisha Aliyu Tsamiya, sun fito sun mai da martani da kuma babban raddi a dangane da ganin cewa wannan ba daidai bane, haka zalika bai daidai da tarbiyyar 'ya'yan Hausawa ba, kuma waɗanda suke suna da kalmar musulunci a cikin bakinsu, wanda kuma suke ayyuka irin na musulmi, yana da kyau a ce sun inganta ayyukan nasu. A daidai wannan lokaci dai su kansu jaruman masana'antar Kannywood ɗin guda biyu sun kalubalanci wannan al'amari wajen ganin cewa ita kanta jarumar Hadiza Ali Gabon ta fito ta yi rubutu kamar haka: Lallai babu shakka bai kamata a ce kowanne kare da kura ana barinsa yana shiga cikin asibiti idan lokaci ya yi na jinyar wani ba, in dai har ba na jiki jikinsa ba. Wannan ɗin babban kuskure ne a dangane da waɗanda suke ma'aikatan asibitin masu barin mutane barkatai suna shiga. Duba da idan aka ɗau darasi akan ita Maryam Wazirin, waɗansu mutanen sun je ne domin su dube ta, amma kuma sai suka buge da ɗaukar hotonta da kuma ɗaukar hoton fuskarta don nuna wa duniya irin halin da take ciki. Wannan kuma samsam ba abin da ya dace ba ne, in ji jarumar Hadiza Aliyu Gabon. Nan take da kawo saukar wannan rubutu nata a shafinta nan, ita kuma ita ma jaruma Aisha Aliyu Tsamiya ta maimaita da cewa lallai fa wannan ba daidai bane kuma kuskure ne, ita ma kuma ranta a ɓaci. Lallai babu shakka faruwar wannan al'amari ya ɓata rayukan mutane duka guda biyu a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kuma har ta kai ta kawo ana cece kuce, waɗanda waɗansu mutanen suke ganin rashin daidai akan fitowa su magana akan wannan al'amari, duba da ta Allah ta riga ta yi ta kasance har ta tsinci kanta asibitin, kuma ga irin abin da ya faru da ita. Suna yin ƙoƙarin broadcasting ne don mutane su yi mata addu'a, in ji masu alhakin kare kansu waɗanda al'amarin ya auka har da su wajen yin posting. Waɗansu kuma daga cikin mutane su ma suke bayyana cewa ba daidai bane yin hakan. Masu sauraron mu na yau da kullum, shin ku kuma menene abin da yake a bakunan ku? Ku bayyana mana a comment section. Shin wannan al'amari daidai ne kuma ya yi daidai a ci gaba da yin hakan, ko kuma dai Hadiza Aliyu Gabon da ta yi korafi akan hakan, ita da Aisha Aliyu Tsamiya, kuna tare da ƙorafin nasu? Muna jin ra'ayinku a wannan tasha ta mai inganci.